Sai ya kawo mashi wasiƙa, ya ce ba shi. Shehu Tijjani ya karanta abin da muka faɗa. Ashe almajirin ya karanta, sai ya haba shehi, yau ina maka hidima shekara 12, maimakon ka bani wannan matsayin sai baka bani ba, ka ba wani wanda baka san shi ba, baka taba ganin shi ba, ka ɗauka. Sai shehi ya ce, kai almajiri, shiru, ka cika rabani. Kaga wannan matsayin da na bashi, wallahi ba nawa bane, nashi ne. Da zaɓi zan yi, da ɗana zan ba, amma tun da kaga ban ba ɗana ba, ni ma abin ya fi ƙarfi na. Saƙo ne Annabi ya ce in bashi, nashi ne. Ya kwaso duk sirrin shi ya bashi. Ya ce, kai almajiri, kar ka sake irin wannan karambanin, bai da kyau. Shi yasa Shehu Ibrahim kaga da aka tambaye shi, aka ce, Shehu, ga muridanka da yawa, sai ce, aina muridi, aina muridi, fa muridi a waji min kibritil ahmar. Muridi na yana da wuya, ya fi jan zai ba wuyan samuwa, yana da wuya. Ka san riƙe sirri sai wanda Allah ya zaɓa. Wani almajiri ya je samu shehinsa, sai ce, shehi, da Allah ka bani ismul azam. Shehi ya ce, naji. Ya dame shi, ya ce, to naji. Sai shehi ya ce, to zan baka ismul azam, da ya ka ɗauko kwano. Ya je ɗauko kwano mai marfi ya kawo mashi. Sai shehin sai ya ɗauki abu ya sa, ya ce, to je kai ma abokina wani. Sai kamar daga nan misali a ce Halifa man Sani ko Malaminu ce, gashi, je kai ma Yusuf cikin gari. Shi muridi ya ɗauki abin, sai ji kwano na suku suku yana dambe. Sai ce, me a kwanan nan ne kuwa? Wai me shehi na ya bani? Sai ya tsaya gefe ya ce, bari dai in ga me a ciki. Kaga an watsa abu. Yana budewa sai ya buɗe, sai ya ga bera ne a ciki. Shehin ya sa dan ya jarraba shi. Sai ya dawo, sai ya ce, aka maka lai, bera ne ka bani. Ya ce, ka gani ko, ka ce in baka ismul azam, gashi ka kasa riƙe sirrin bera, to ina za ka iya riƙe sirrin ismul azam? Kaga abin da ya cuce ka kenan, saboda haka ba zan baka ba. Kaga abin da yake da wuya kenan. Yanzu in za ka sa muridai kashi uku, da wuya kashi biyu su ci wannan jarraba, da wuya har dai irin wannan lokaci. Ya ce, to ka gani ko, kaga abin da yake cutan ka ko, to ka bari. Ismul azam ɗin da ya yi asaran shi kenan. Sai Shehu Tijani, mutumin ya rasu ranar da ya faɗa kuwa, da aka gama jana'izar Shehu Tijani, ya tattara kayan shi sai Madina, ya tafi wurin Shehu Hindi. Da ya je wurin Shehu Hindi, yana shiga wurin shi, yawa na mance da wani abu a nan, shi Mahmudul Kurdi da ya ga Shehu Tijani sai ya ce ma Shehu Tijani, anta habibullahi fil ardi, kai masoyin Allah ne. So uku ya gaya mashi. Sai ya ce, ba za ka san haka ba yanzu, sai nan gaba, ka ƙara ƙoƙari, matsayinka na gaba, sai mun tafi ne matsayinka zai bayyana. Da ya je ga Shehu Hindi, yana shiga wurin shi ya gaishe shi, sai Shehu Hindi, sai Shehu Tijjani ya ce, kai, akar makalla, kamar na taɓa ganin ka a mafarki, ni ina azurfa, ka mai da ni zinare. Sai ce, ƙwarai ko, haka aka yi. Da ya zauna, shi ma ya bashi azkaru, bashi yayi yayi yayi. Sai ce ma Shehu Tijjani, ka zauna nan, zan rina ka shekara ɗaya. Shehu Tijjani ya ce, la ta ila zalika, ba na so. Sai ya ce, to ka bani sati ɗaya. Ya ce a. Ya ce, ba ni kwana 3. Ya ce a'a. Ya ce, to ka bani rana ɗaya, zan rina ka, ka sadu da halaran Allah. Ya ce a'a. Sai ya ce, to ka ban sa'a ɗaya, awa ɗaya. Sai ya ce, ni fa ba na son wani ya rina ni in ba kakana manzon Allah ba. Ya ce a. Shehu Tijjani ne ya nemi sallama, ya dawo gida. Aka yi ta haɗuwa da mazaje, sai da ya karɓi ɗari ko sama da kusan 200 duka. Ya dawo, yana dawowa a hanya sai zo wani gari ana kiran garin Kasru Abisan Gona. Zauna gindin wata itace, ga rana, ga yunwa, ga kishi. Ya zauna ya yi haka, ya kishin gida. Sai wata irin iska ta buge shi da wani irin zafi. Kasan an ce yanzu misali duk wanda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kusa zama mahaukaci, domin ga Annabi akwai wani zafi ne cikin manzon Allah da yake zuwa, wanda zaka ji kamar zai kona ka. To sai Shehu Tijjani ya ji wannan zafin, sai ya buɗe ido. Yana buɗe ido kuru ko sai ga Annabi a cikin hasken. Ga shi ga Annabi. Annabi ya ce, ni ne, ni ne. Sai ya tsaya.